Me nai muku? Sabida na ce Allah ya ce, Annabi ya ce shi ne? Wannan shine dalilin da kuka nemi ku nemi rayuwata? To wallahi ba ku isa ba wallahi. TikTok ya zame mana masifa, ya zame mana bala'i a ƙasar nan. Ba dama ka fito ka faɗi gaskiya yanzu kawai a ƙasar nan shikenan, ba ɗan iska sai wanda ya faɗi gaskiya. To wallahi ko ku suwaye kuma ko waye ya sa ku, wallahi lazim kusan ba ku daki banza ba. Fitowa ne in faɗa da babban murya, ba ku daki banza ba. Kwana 2 za ku ji ni shiru. Sun so su nemi rayuwata, su murɗan wuya, su kashe ni. Allah bai ba ku iko ba, bai ba ku dama ba. To wallahi kowa ya sa ku, ko ku suwaye, wallahi sai kun shiga hannun hukuma. Kuma sai kun ɗanɗana kuɗa ku. Ba gazawa ce ta sa ni kuka ba. Kuma yanzu na fara, yanzu na ƙara samun ƙaimi, na ƙara zabura na faɗi gaskiya. Wallahi sai dai ku kashe ni, sai dai ku ga baya wallahi. Amma yanzu nan wallahi yanzu na fara faɗan gaskiya. Ko ku suwaye, wallahi ba zan daina ba. Yanzu na tabbatar akan daidai nake, akan kuma gaskiya nake wallahi. Wallahi Allah shi zai mana sakayya, kuma sai kun ɗanɗana kuɗa ku, sai kun fuskanci hukunci a gaban hukuma.
Start. Start.
Hajiya Halima Ibrahim El Dabi, wato Kwatan Kilba. Muna miki fatan alkhairi kuma muna miki gaisuwan barka da Juma'a.
Mama, maman mu, barka da Juma'a. Yau barka da Juma'a na baka da baka ne. Muna godiya.
Na baka da baka ne, ba sako ba.
Sai mun ji kira kuma zuwa wajen naɗin sarauta.
Sai mun ji kira wajen naɗin sarauta insha Allah. Allah ya taya ki riƙo.
Hello viewers, ni ce taku Sayyida Sadiya Haruna. So mutane da dama suna cewa Sayyida kin ƙwace wa Safa 442. Sayyida ina Safa? Eh eh, Sayyida kina neman suna da 442. Eh eh, Sayyida ke mama ce. Eh mana, dole mama ta bi 'ya'yanta. So what are you going to say?
Kun gan su nan dai, ga su nan dai a tare, ga kuma 442 a tsakiya.
Dan ba na gari.
A queen.
Dan ba na
Yeah, Queen of the North.
Queen of the North.
Yeah, ba mu san wata mawakiya ba.
Ga kuma 442,
442, kai me za ka
Yi shi ne waye ƙwace ƙwace, waye ƙwace, waye bai ƙwace, waye wanda ya ƙwace, waye ƙwace.
Da Allah dan yi mana wannan abin da kai a wakan ka. Min gini mun menene menene haka na? Ke ma kin yi a cikin wakan.
Ke Safa.
A'a, ba shi ba. Wanda Yawwa.
A wata i wata kankan buɗe matsi wata i wata ayu simi.
Kai ka tsaya ka fahimce ni.
A wata i wata kankan buɗe matsi wata i wata ayu simi. Ko ku tsaya ku fahimce mu. A wata i wata kankan buɗe matsi wata i wata ayu simi.
Yes, uwa da 'ya'yanta. So we love you guys.
Love you all.
Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kai komai ba komai, amma kada ka cutar da mutum. Kai komai ba komai.
In za ka iskanci ka fito fili. Ba wai
Allah ka tsare mu sherin mutum da aljani, sherin gabas, yamma, kudu da arewa, daura mu kan
Kar ku yi wo yawa, yana amin, yana zolayan ku ne kawai kawai, a camera ne ba ma ji, but in real life we know what we do.
Muna hawa kyamara ba ma ji.
Yawa.
Amma kuma in dai a live ne
Mu rashin jin mu tsakanin mu da ring light ne da waya da kuma social media. Yawa. A nan ya tsaya. Yawa, ba mu daina sallah ba, ba mu daina biyayya ma iyaye ba.
Za ki ga 'yan YouTube suna ɗaukan abubuwa suna haɗa kaza kaza.
Taqwa hauna.
A ai yan YouTube su ne mu, in ba makiya ai ba za ka ci gaba ba. Yan YouTube, dan Allah ku ɗauka ku ƙara da magi.
Da suga da gishiri da komai da
Yawwa. Mwah, mwah, we love you guys.
Sodili an zo daidai wurin da nake so a zo. Kin ga wannan gasar da ta saka ta kashe kuɗi, ita zan iya yin ta. Ko da nake jin kuke wani gasan wani a sa kaya wata ɗaya, ni ban shiga wannan gasar ba saboda na san na wadatu da kaya, ba sai na shiga gasa ba. Idan na sa kaya duniya za ta gani. Shi yasa ban shiga gasar ku ba.
Amma da kika ce yanzu a yi gasa ta kashe kuɗi, an zo daidai wurin da ni yanzu da ni gasa ni da ke. Wannan gasar taki da ni za ki yi ta ba da wata ba. Ni Samha M Inuwa da ni za ki yi wannan gasar ba da wata ba. Idan kin shirya, na shirya, ina nan ina sauraron ki. Mun fi ƙarfin kashe naira sai dai dala. Ke mu dala ma ya gata muke. Ya gata muke dala ma. Ya gata muke, mutuncinta muke ci. Mu mun girmi kashe naira. Idan kin shirya, na shirya. Sodili.
Assalamu alaikum maza, na zo gare ku. Duk wanda na yi ma laifi ya haƙuri, ban cire ko ɗan uwana ba. Maza, me yasa duk macen da ta nuna muku tana son ku, tana rayuwa da kai ko tun baka da komai, kai baka da shi take rayuwa da kai? Wanda suke son ta sun fi ka, sun fi ka komai, amma ta wullar da su ta ce sai kai da baka bata komai. Haka take ɗawainiya, take rayu, take kula da kanta, take kula da iyayenta, wata rana har ta yi maka. Ka zo kuma ka lalata mata rayuwarta, ka hana ta ma ta kula duk wanda zai taimaka mata, ka ɓata mata lokacinta. Amma idan ka tashi, ba wadda ya dace ka yaudare ta ko ka wulaƙanta ta sai wannan. Ka sani duk abin da ka yi ma ɗan wani, wallahi sai an yi ma ɗanka ko an yi ma ƙanwarka ko an yi ma 'yar uwarka. Soyayya ba hauka ba ce, jarabawa ce wadda za ta iya zuwa a kan kowane bawa a rayuwa. Iyayenmu, ku yi haƙuri, wata rana ku ne matsala. Ina so ka gane ko ki gane, ke da kike da namiji ba zai kawo miki abin kunya ba. Wata rana yaranku za su zo su nuna ga wadda suke so, amma sai ku ce ba za su aure ta ba, saboda kun ji labarin 'yar iska ce, kun ji labarin kaza ce. Idan ba ku bari ya aure ta ba, ko ya cire ta cikin bala'in da take ciki, kuna son kullum ku ringa ganin 'ya'yan mutane suna yawon banza, suna gantali a kan titi, kuna zagin su, kuna ce musu 'yan iska. Yadda waccan ta lalace, takan yiwa ke ɗanki ne ya lalace ko kina da ita a cikin gida. Idan shi ba zai auro ba, ta ya za a auri 'yarki ko ɗanki ya aure a wani waje? Ina so ku sani, idan ba kwa cire 'ya'yan mata a cikin bala'in da suke, kuma wata rana maza ne suke sa su, wata rana soyayya yake rinjayen su. Idan kuka ga mace tana shaye-shaye, ku ringa zaginta, ba za ku ce Allah ya shirye ta ba. Kowa da kadararsa a rayuwa. Idan kuka ga mace tana yawon banza, sai ku ringa zaginta, kuma zagin nan kowa yana da shi a ƙarƙashin shi. Idan kuka bari kuka taimaki 'ya'yan wani, wallahi sai an taimaki 'ya'yanku. Idan kuka yaudari 'ya'yan wani, wallahi sai an yaudari 'ya'yanku. Za ku ga mace 'yar iska ce, sau ɗanku zai kawo ta, za ta kawo muku kaya da komai, za ku karɓa ku ci, amma idan aure ne za ku ce ba zai aure ta ba. Kuna son abinta na ƙazanta, amma ba za ku bari 'ya'yanku su aure su. Mu yi ma kanmu karatun ta natsu. Ke mace ce yadda take.
Ba zan yarda ba saboda mamanmu tana mugun sona da aikin nan.
On set Gidan Hada-Hada Season 3. A me kika fito a fim ɗin nan?
Eh?
A me kika fito?
A 'yar maye.
A 'yar maye?
A 'yar maye na fito a fim ɗin.
Gidan Hada-Hada?
Gidan Hada-Hada.
Ah, ga mu nan muna ta fafatawa.
Kuma na fito a gidan Hada-Hada ko?
Eh.
Sannan a me ake cewa 'yar aiki. Na fito. Alaikum warahmatullahi, barkanku da wannan lokacin. Sunana Aisha Neja wadda kuka fi sani Aisha Idris. Ina muku talla bisa ga wannan fim ɗin da ake sakewa Gidan Hada-Hada TV. Ku biyo mu a YouTube channel mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kowane ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare muke sakewa. Mun gode. Ahmad ya yi mana, za ka haka ni dan Allah.
Kuma kin yi ƙoƙari, jaruma.
Oh, godiya nake.